Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Labarin uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da yanayi da ake ciki a ƙasar nan da kuma halin ɗarɗar bisa zanga-zanga da Kiristoci za su yi a gobe, kamar yadda har yanzu ban ji maganan janyewan ba, magana tana nan. Ina so zan aika wannan sako zuwa ga lokacin al'umma, musamman al'umman Arewa baki ɗaya, game da wannan issue na zanga-zanga da za a yi gobe. Muna ta saurare mu ga cewa ko za a janye ko kuma gwamnati za ta hana. Har yanzu ba mu ga wani sako dangane da haka ba. To, ina so amfani da wannan daman in tura saƙonni zuwa ga al'umma musulmi. Da haka masu kallo na su saurare da a daidai wannan lokaci, ina son kowane iya abin da zai iya na ƙoƙarin sharing ɗin wannan saƙon ya zama ya isa zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Na farko, addinin mu addinin zaman lafiya ne. Shi yasa duk inda zaka je a duniya, kawai ka ambaci the religion of peace, komin ƙiyayyarka ga addini, ba abin da zai fara zuwa zuciyarka sai Musulunci, domin ita ce kaɗai ta samu wannan title ɗin, addinin zaman lafiya. Shi yasa babu inda zaka je cikin Kur'ani ko hadisi guri ɗaya da zaka kawo cewa an yarda musulmi ya tashi ya takali kafiri wanda bai masa komai ba, haka kawai ya zalunce shi. Alherin Allah ya kai ma Malam Bello Yabo. Malam Bello Yabo a jiya karatun da ya yi, wanda ya yi jawabi, yake cewa ya kamata Kiristocin Najeriya su gane wani abu. Mu ɗinnan da suke ganin cewa a matsayin cewa an yi ma Deborah rashin adalci game da wannan ƙadiyya. Shekaranta wajen 2 kenan tana karatu a Sokoto, babu abin da ya same ta na cin zarafi ko cin mutunci. To kuma Kiristoci suna nan da yawa a jihar Sokoto, ba wanda ya taɓa takalansu ko ya hana su addininsu. Sai akan Deborah ne kaɗai za a yi mana kuɗin goro a ce duk mu 'yan ta'adda ne ko ba mai adalci ba ko kaza makamancin wannan. Ka san dai dole akwai abin da aka yi. To saboda haka kadiya na abin da ya shafi Musulunci kadiya ce wacce take da alaka da zaman lafiya. A koda yaushe Musulunci ba a yarda kowa ya ɗauki ya farma wanda ba musulmi saboda kawai ba addinin ku ɗaya ba. Yasa duk wanda za ga ya tashi ta'addanci inda sunan Musulunci zai, za ga bai barin musulmi, bai barin kafiri, kowa da kowa yana shiga cikin wa, kowa da kowa yana shiga cikin hukunci. Yanzu misali, in baka misali game da yan kidnapping. Yan kidnapping ba wanda suka bari, saboda abin ba da sunan ba Musulunci yasa su yi ba. Da haka musulmi za su kama musulmi su ci zarafin su, kwaci dukiyarsa, su kashe wanda za su kashe, za su kama wanda ba musulmi ma su kashe wanda za su kashe. Haka ma Boko Haram. Boko Haram za ta kama wanda za ta kashe, musulmi ne ko kowa musulmi ne kai ba, za ta kashe ka. To kaga duka wa'annan abubuwa misali ne da yake kamata Kiristoci su gane cewa wannan bai da alaka da addini. Duk inda ka ga musulmi son zaman lafiya yake, duk inda ka ga musulmi wanzar da zaman lafiya yake. Hasali ma ma'anar addinin mu zaman lafiya. Idan da ba ma son zaman lafiya, to ba yadda za a yi mu bari a ƙasa irin Sokoto, wanda musulmai a kashi 100 su da suke da kashi 90, a ce kuma a ce Kiristoci suna da coci-coci masu yawa wanda za su riƙa bautan Allah babu wanda ya hana su. Kar mu manta, addinin Musulunci addini ne wanda tuntuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya kashe kiristan amana wanda bai je bai gani ba, wanda ana zama da shi lafiya, kafirin amana, Annabi ya ce ba zai ji kanshin aljanna ba. Annabi ya ce masahabbansa lokacin da za su farma wani gari a lokacin da aka sami issue na abin da ya shafi jihadi, Annabi ya ce idan kun je, kar ku taba coci, kar ku rusa coci, kar ku kashe masu bauta a cikin coci. Haka Annabi ya faɗa. Kar ku kashe mata, kar ku kashe yara. Wannan ita ce wasiyar da manzala. Addinin Musulunci da baya son zaman lafiya zai haka? Yace kar a kashe yara, kar a kashe mata, kar a kashe masu bauta a cikin coci. Wannan abin yana nan cikin addinin mu. To ashe kaga addinin mu addini ne wanda yake son zaman lafiya. So batun zanga-zanga da ake so a yi zuwa gobe, wanda muke ganin cewa Kiristoci za su fito, Sheikh Idris Abdulaziz ya saki sako mai mahimmanci jiya dangane da a ranar Juma'a kenan, dangane da fitowar zanga-zangan nan. Muna ƙara kira ga gwamnati lalle ta yi abin da ya dace don hana fitowa zanga-zanga, amma tun da suka ce za su fito, to ba ma kiran musulmi su ce za su far musu, amma kowane irin musulmi ya kasance cikin shiri.
Domin self defense ko a dokar ƙasa an yarda da ita, ma'ana kariyar kai. Kuma mun sani lokaci ne da yanzu 'yan siyasa suke so su yi amfani da shi domin su tarwatsa ƙasar nan, domin su kawo rigima a ƙasar nan, wanda ya kamata su musulman, su kiristocin, mu musulmai ba mu da matsala da 'yan uwanmu, suna son zaman lafiya. Amma wasu ɓata gari da cikin musulmai da wasu kuma kiristocin ya kamata su hankalta cewa fa abin nan ana so a shigo da siyasa ciki don a wargaza ƙasar nan. In kuma kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Idan kunne kuma bai ji ba, to wallahi wallahi za a sha wahala, za a sha wahala. So da haka duk wanda zai fito zanga-zanga ba mu hana shi ya fito ba, amma ko shakka babu muna kira ga dukkan ɗaukacin musulmai kar wanda ya nemi rigima. Amma fa tunda rashin amana irin na mutanen nan yana nan, Allah ya gaya mana innahum la aymana lahum, babu wanda yake da tabbacin cewa idan an fara zanga-zangan nan za a wanye lafiya. Saboda haka muna kira zuwa ga al'ummar musulmi kan cewa kowanne ya kasance cikin shiri ta ko ta kwana, kan cewa idan ana nema mu ne da rigima, to kar a zo a yi mana far a far mana da sunan zanga-zanga ba tare da mun ji mun gani ba, a zo a kashe mutanenmu. Da haka kowanne ya kasance cikin shiri, kowannen mu ya kasance cikin shiri don kare kansa daga farmakin maƙiya Allah. Tunda su duk cikinsu babu mai hankalin da zai iya ganin cewa ya kamata a zauna lafiya a ƙasar nan, ya kamata yi ma musulmi adalci, tunda suna da yawa a jihohinsu an taɓa musu abin da suka fi so shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗau mataki, ya kamata musu adalci, yarinyar nan tana da laifi. Amma tare da kuskurenta babu wani fasto a yau na jawabinsa a cikin wannan kadiyar da ya fito ya nuna cewa yarinyar nan ta yi kuskure. Kaga kenan yana nuna cewa wayannan mutanen su ne suke lakana musu abin da suke faɗa, su ne suke koya musu irin wannan rashin tarbiyyan, su ne suke nuna musu irin wannan rashin mutunci su riƙa mana. Abin da suke koya musu a coci-coci kenan, ba su da huɗu ba sai akan musulmi, ba za su karantar kan mu'amala ba, ba za su karantar kan zamantakewa ba, ba za su karantar kan kasuwanci ba, ba za su karantar kan alkawari ba, ba za su karantar kan amana ba. Kullun damuwarsu shine su riƙa cusa musulmi a kiristoci kiyayyen mutane, wato musulmai a doron ƙasa. To saboda haka muna kira zuwa ga al'ummar musulmi na faɗin Najeriya baki ɗaya, lalle lalle mu kasance cikin shiri a yanayin da muke ciki. Kar ka zauna kara zubar da tunanin cewa za su zo su yi zanga-zanga su kare lafiya. Kar ka yi wannan tunanin, saboda ba su da amana, ba su da amana. Kuma Allah ya tabbatar da cewa ba su da amana kuma ba za su so ku ba har abada. Saboda haka idan kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya faɗa ne cewa fa idan sun kwashe lafiya a wani gurin, wani gurin ba za su kwashe lafiya ba. Saboda haka yanzu haka ma muna jin labari, ban san tabbacin labarin ba, amma na ji labari cewa wai Bauchi ma ana nan ana ta wasu abubuwa na rashin jin daɗi, kamar hayaniya ya so ya barke na yanayi da ake ciki, wai wata ta sake zamun ba zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna dai ƙara maimaita cewa fa duk wani barazana da mutane suke ƙoƙarin yi dan su ci gaba da fusata musulmi, ba za mu sauka daga shoulder ba muddan mutane sun ci gaba da zama a kiyaye mana addininmu da mutuncinmu. Yanzu kwanan nan kun ga akwai abubuwan da suka ɗauko na makirci, na yi posting, an yi posting nashi a nan shafin na Bin Alqasim, kan cewa yanzu wasu da sun gane cewa yanzu ana kashe, ana ɗaukan doka a hannu, ko kuma ana kashe wanda ya zagi manzo Allah, za su fara hacking ɗin account ɗin mutane, su riƙa posting na shirme na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a ɗauka mai wannan account ɗin ne a zo a kashe shi. Abinda wai suka shirya za su riƙa yi kenan. To muna cewa shege kafasa, hakan ba zai tsorata ba insha Allah, kuma ba abin da zai same mu. Da haka mu mun san wanda zai yi da wanda ba zai yi ba, mun san wanda zai zagi Annabi da wanda ba zai zagi Annabi ba. Don haka ma yasa akan abin da ya shafi rubutu kuma wani ɓangaren nake ce mutane su riƙa taka tsantsan. Tun kafin wayannan postin su bayyana na yi magana, nake cewa mutane su riƙa yin taka tsantsan kan abin da ya shafi wanda ya rubutu ya zagi Annabi. Nace za a iya amfani da wannan a yaƙe mu, kuma gashi abin da na faɗa ta bayyana. Idan mutum ya yi rubutu ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan rubutun ta fi tsananin buƙatan bincike sama da bidiyo ko audio. Saboda ita rubutu wani na iya zuwa ma ya buɗe fake account da sunan ka ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma mu mun san waɗanda za su iya zagin Annabi, mun san wanda ba za su iya ba. Yanzu misali, yanzu kaman ka kalle ni yanzu, tunda na san da yanzu kiristoci na bin shafi na yanzu na abubuwa, a ce ba muna kadda Allah ya tsare ya kiyaye, Allah kuma ya ƙara tsare mana shafin mu.
Wani ya zo ya hacking ɗin shafin nan, ya zo ya zagi Annabi. Kai yanzu duk wani mai hankali cikin masu hankalin masu imani zai yarda cewa ni ne wannan zagin? Duk wanda zai comment, abin da zai fara cewa, wallahi an yi hacking ɗin account ɗin malam. Ko da ma ba zagin manzo Allah ba ne, kar ka kawo. Dan haka duk wannan abin da suke tunani ba zai yiwu ba. Abin nan da suke tunanin cewa za su iya yi wadan su cimma manufa ba zai yiwu ba, ba zai kai su ga ci ba. Kuma wannan yake nuna cewa wannan ita ce koyarwar addinin ku. Duk da mun san ba dukan ku ba ne, ba dukan ku ba ne suke da ra'ayi na cin mutuncin masu addinin musulunci da kuma sukan musulunci, amma dai galibin ku ba kwa son zaman lafiya. Amma dai ni dai yanzu ka zo wani ya zo ya hacking ɗin account nan ya zagi, ya ɗauko ya dinga zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya zagi musulunci, wallahi kai kowaye, tun wani mai hankali zai ce kai, an yi hacking na account ɗin malam. Kuma within 1 hour, 2 hour zaka ji labarin cewa eh, da gaske ne, yan uwa za su yi ta sharing fa, an yi hacking na account ɗin malam, za a kira ni a waya, za a ce kaza. Ba wanda zai ɗauko hankalin cewa malam ne wannan abu, saboda an san ga yadda karantawa mu take, an san wanda zai iya, an san wanda ba zai iya ba, an san wanda zai iya, an san wanda ba zai iya ba. Yanzu misali, ba ƙara baka misali biyu, a ce wanda a ce a je a hacking ɗin shafin Abdul Jabbar a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan za a iya cewa mun san zai iya, saboda a ga ana zargin shi dama da wannan. To kaga wannan abu ne wanda yake is clear, abu ne wanda yake a fili, ba za ka iya ba, saboda kasancewar me, an sha yin hacking ɗin account ɗin wasu mutane, kuma a yi rubutu na banza da yawa, kuma ga mutane na comment suna cewa wallahi ba wani ba ne, ko dai an yi hacking ɗin account wani. To kaga ashe muna da hankali, mun san abin da za a iya, mun san abin da ba za a iya ba. Da haka wannan abin ba za ta taɓa nasara ba insha Allah. Within one hour kuma in kai, in Allah ya da sai to asirin ka ya tono. Kuma alhamdulillah muna da ƙwararru kan abin da ya shafi harkokin hacking, muna da ƙwararru alhamdulillah, wanda in wannan matsalolin ya taso cikin within kankanin lokaci za a iya samun mafita insha Allah ta'ala. To saboda haka jama'a, a wannan babin nake nuna muku cewa wannan yanayi da ake ciki, muna kira zuwa ga al'ummar musulmi mu kasance masu nuna ma musulmi wanda ba musulmi ba karantarwan addinin musulunci, addini mai son zaman lafiya. Amma mu ci gaba da nuna musu cewa layin taɓa mutuncin manzon Allah ya wuce haƙuri, ya fi ƙarfin mu yi haƙuri, ya fi ƙarfin mu ce a kyawun karantarwar musulunci shine haƙuri ko mu kawar da kai, ya fi ƙarfin wannan. Domin in ka zo wannan boda ya nuna tsagerancin ka ya kai tsageranci dan ka zagi manzon Allah. Dan haka alama ne da yake nuna cewa ka yi nisa, baka jin kira. Dan haka sai mu ɗau mataki a kanka. Da haka shine saƙon da ke aika zuwa ga musulmai, ko zo hizraku. Da haka kowannen mu ya kasance cikin shiri kan wannan zanga-zanga da ake cewa za a yi gobe. Kuma muna kira ga gwamnati, in dai tana son zaman lafiyan ƙasar nan ya dore, lalle masu ƙoƙarin su fito zanga-zangan nan a ɗau mataki kan hana su fitowa. In ba haka ba, to yana nema ya zama so min taɓa ne na watsa gayyar ƙasar nan. Muna son kuma ƙasar nan, ba mu da wata ƙasa da ya wuce wannan. Kowa ya riga ya san cewa kan ba ta son zaman lafiya. Kowa ya san babu babban barazana ga zaman lafiyar Najeriya kamar ƙungiyar kan, domin wa'inda suke shugabancinsa da yawa ba su san ma ba sa bin ɗabi'an karantarwar kiristancin, ba sa bin karantarwar kiristancin. To saboda haka muna kira zuwa ga al'ummar musulmi mu zauna lafiya, amma duk wanda yake nema ya far muku ya kashe ku, sai inda ƙarfin ku ya kare, ku kare kanku, ku kare kanku. Dan yanzu ƙasar ne ya zama idan an kashe ka, an zubar da jinin ka, ba abin da zai faru, an kashe banza, iyalan ma ko diya ba za a baka bare wani abu ya faru. To za ka kaga tun kafin hakan ya faru, da ka riga ka san yanayin ƙasan ka, iya abin da za a yi shine a baku haƙuri, a ce kuma Allah an yi Allah wadai da abin da aka yi, shikenan. To kaga tun da hakan zai iya faruwa, cewa mutanen nan za su yi amfani da wannan zanga-zanga su fito, ba a san me zai faru ba. To kuma tun da ba ku san me zai faru ba, zanga-zanga ne na lumana, ba wanda ya sani, zanga-zanga ce a'a ta tashin hankali, duk ba wanda ya sani. To tun ba a sani ba, to kar wani ya zuka kowa, kar mutane su zauna kaza da kara zube, su yi ƙoƙari su ga sun yi ƙoƙari iya abin da za su yi domin sun tsare kansu da mutuncin ahalinsu baki ɗaya. Allah ta'ala nake roƙo ya wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa namu baki ɗaya, ya kawo mana zaman lafiya, ya wanzar da ita. Duk wanda yake nufin ƙasar nan da tashin hankali, Allah muke roƙo ya mayar da wannan tashin hankalin ya ƙare a kansa. Wannan shine saƙon da ke aika zuwa ga musulmi baki ɗaya. Addinin mu addinin zaman lafiya ne, kuma kowa ya shaida. Duk wani kirista da ya fito yake cewa ba mu son zaman lafiya, ka gaya mishi ya ake yake zaman lafiya a arewa, ban fi ku yawa arewa ba. Ka gaya mishi yankin da yake zaune musulmi ba su fi yawa ba. Idan Kaduna kake zaune, musulmi ba su fi yawa Kaduna, bai aka ka zauna lafiya? Haka iya rubutu a network, haka ke zagin musulmi, haka ke zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan a Sokoto kake zaune, baka a Sokoto kake zaune, baka zauna lafiya a Sokoto ba, me yasa ba a kashe ka ba? Haka iya rubutu ka zagi musulmai ka ce ba su son zaman lafiya. Idan da za su son zaman lafiya ba, haifan ka ma ba za a yi ba. Da yanzu ba a haife ka ba, da iyayenka tuna an kashe su. To ashe kaga san zurai ne ka fito kana comment saboda a matsayin ka na kiristan arewa, wanda har kiristocin kudu sun fi ku hankali.
Kiristan kudu wallahi na fi darasta shi sama da kiristan arewa, saboda kiristocin kudu sun fi fahimtan rayuwa, sun fi fahimtan zamantakewa. Da wahala yanzu kaga a kirki a yankin kudu wai kaga ana kashe mutum saboda addini, sai dai kabilanci, amma ba saboda addini ba. Kana zaune a arewa, kana zaune a Bauchi, kana zaune a Gombe, kana zaune a Kaduna, kana zaune a Kano, kuma haka samu damar rubutu ka ce wai musulmi ba sa son zaman. Inda ba ma son zaman lafiya, kai ka isa ku kwana lafiya? Kai ka isa kai bacci a gidanka? Amma isa a haife ka? Iyayenka da tuna haika su lahira, iyayenka da tuna haika su lahira. Saboda haka kaga rashin adalci ne irin naka da kake cewa ba ma son zaman lafiya. Har kiristan arewa zai fito ya bidiyo yana cewa wai musulmai ba sa son zaman lafiya, kuma a Kafancan, iya Kafancan musulmai nawa ne a Kafancan? To saboda haka muna kira zuwa ga masu hankalin cikinsu su tsaya su yi abin da ya dace, su tsaya su yi abin da ya dace. Wannan shine saƙonmu. Yawwa, idan duk wanda ya ce uwar shi ba za ta yi bacci ba, ya hana uwar shi bacci, wala shi ko rintsa ba zai ba. Duk wanda ya hana uwar shi bacci, wala ko rintsa ba zai ba. Wannan ita ce saƙonmu, wannan shine saƙonmu. Allah ta'ala ya datar da mu. Kuma muna kira ga manyan shugabanninmu su duba wannan lamari, musamman shugabannin na addinai, tun daga kan shi jagororin manyan malamai, su duba wannan lamari, saƙon su ya fi isa, su yi jawabi, su yi kira kan wannan lamari. Muna saurarawa. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu, ya kare al'ummar mu, ya kare jinanan mu, ya kawo mana zaman lafiya mai dorewa a wannan ƙasa. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.